Yaro ma namiji ne, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin yaro ma namiji ne, littafi na biyu. Yayin da littafi na ɗaya muka dakata daidai inda shiru ta ce anya mai buzun kura, na san halinta tun yarinyar nan, tun tana yarinya na san halinta, ba ta yarda ta zama. Tsawa ya buga mata ya ce duk abun da kika gama ki bice min da gani kafin na sa a juya miki kanki baya. Baya ga wannan hayaki ne kina yi, aljanin kiyayyar zai bayyana a cikin hayakin, amma ku lura da lokacin da take cikin bacin rai ko me kashinsa, sai a yi amfani da wannan abun mu gani. Jikinta har wani rawa yake saboda tsoron wani banza can wai shi boka. To wannan kenan, ina ga ta wurin ne sai na kama ina ko na ce za mu ci gaba kawai. To ba matsala, sai mu ci gaba. To wannan kenan. Bayan ta gama labarin cikin harshen Turanci, ƙarfe 9 na safe, ɗakin rahotanni ta shiga ta samu ƙawarta Zulfa'u. Sau ɗaya ta kalle ta sannan ta kau da kai. Ta zauna shiru, shiru ya biyo baya. Zulfa'u kasa haƙuri ta yi, dole ta katse shirun ta ce Ruki, magana na gaskiya shine babu yadda za a yi ki samu miji a wata 2 kacal, saboda baki san halinsa ba, shi ma bai san naki ba. Ina ganin ki yi haƙuri da Abdul mana. Inda ba ke ko shi wani cikin ku ya faɗa. Abdul bai kai 30 ba, wallahi ba wanda zai sani tunda har ya fito ya faɗi miki yana son ki, kawai ki amince saboda kin san halinsa gaba da baya. Ba abin da baki sani na Abdul ba, ya kamata ki amince da shi. Cike da masifa ta kalli Zulfa ta ce haba da yaron da na yi masa hidima tun yana ƙarami ki ce na yarda na amince da shi akan yana so na, habawa wallahi da sake duk wani sirri na duk sai ya buɗe har na yi rayuwar aure da shi. Kai kai mu kwanta gado ɗaya sannan na kira shi da uban yara na, tab ba da ni ba wallahi. Gwara na jira su bani kowane irin mutum, amma ban da sa'ar Yasir. Sa'an Yasir kan a'a wallahi. Dariya Zulfa ta kyalkyale da shi har tana dukan teburin ta ce wayyo wayyo ciki na Ruki. Ruki Alhassan zaki abun kunya ko? Na ga haka shi yasa duk lokacin da ya zo nan jikinki har wani rawa yake saboda tsoronsa, amma ba damuwa, wata rana ke ce zaki hukuncin haukace akan son shi, na rantse da Allah. Allah maganar da nake gaya miki gaskiya ne. Bata sake kula ta ba Zulfa saboda ta lura za ta ƙara mata wani ciwon kai ne kawai, amma ba za ta taɓa fahimtar ta ba, yasa ita kuma tana mata dariya abunta. Da dare bayan dawowar Alhaji Attahir suna hira yake faɗa mata irin nasarar da suka samu zuwa Abdul wajen sayar da motoci, ba ƙaramin riba suka samu ba. Fatan alkhairi Umma ta masa sannan ta ce Alhaji Abdul fa aure yake nema a cikin unguwar nan. Shiru yayi da jin abun dariya, can yasa dariya ya ce yaushe aka haife shi da za a yi tunanin aure, kuma wace yarinya ce haka da ta ɓata lokacinta akan wannan ƙaramin yaro? Haushin maganar Umma ta ji ta ce ba shi kenan ba, amma ya kamata ka san halin da yake ciki shine gaskiya, domin ko azumin da yake ai da don ya kare kanshi yake, amma ba wai domin wani komai ba. In ka lura da azumin zaka ga yana cikin damuwa. Murmushi yayi kafin ya ce wallahi Abida ina son yi nima na san me yasa yake azumin, amma wace ce yarinyar? Ruqayya ce yar gidan Alhaji Hassan. Daga ita yarinyar har mahaifiyarta sun ƙi yarda saboda suna gudun abin da mutane za su ce, abin da Umma ta ce kenan. Farin ciki ne ya kama shi ya ce wa Adamu na so haka, ashe Abdul shine da Adamu na so wa haka, ashe Abdul shine mijinta. To gobe da asubahi za mu Alhaji Alhassan magana, shikenan in ya so ita yarinyar kawai kwaji da ita. Inna kira min Sa'idu yayin su Ruqayyat. Bayan ta kira shi ne take faɗa masa yadda suka yi da Abdul, ya ce zai zo su maganar ba ta waya ba ce, za a zo har gida a yi ta. Gashi saura kwana 4 wa'adin ya cika, duk ta ɗimauce kamar wacce aka ce wa'adin mutuwar ta ce ya zo. Bayan inna ta gama waya da Sa'idu sai ta kira Yasir wanda yake sabis a Ondo, ta faɗa masa ai kenan kai tsaye ya amince. Dariya yayi kafin ya ce inna Wallahi billahi azim Abdul Kairi shi ya fi dacewa da Didi, saboda na san halinsa ciki da waje. Banda Didi ban taɓa jin ya kira wata mace a gabana ba. Yakan ce shi in Allah zai bashi mace, ya bashi mace kamila kamar Didi. Kullum maganarsa kenan. Tun muna sakandare har muka rabu ya tafi Ghana, duk wani saurayin da ya zo wajenta shi yake koransa. Lokacin da na tambaye shi me yasa yake koran mata, yake koran mata samaruka, ce min yayi wallahi bai sani ba. Amma da zaran ya ganta da wasu mazaran shi ke ɓaci. Duk hutun da zai koma, inna, wallahi sai ya yi kuka saboda Didi. Inna, Abdul na santa san da wallahi baki ba zai iya fara furta shi ba. Amma ki tuna akan haka, duk zuwansa tsarabanta ya fi na kowa, amma duk yadda kuka yi shine mai kyau. Wani farin ciki ne ya rufe inna, ta ce, ba damuwa, bari na je na samu yayanku na ji me zai ce. Da wannan suka yi sallama, don haka ya yanke hukunci ya faɗa ma babansu da ya dawo. Ya faɗa masa, shi ma dariya ya ce, to shikenan, kuma wato sunna zai ɗabaka kenan, to Allah ya sa mu dace, amma fa ta yi mishi girma. Ina shi ina uwar ɗakinsa banda namiji, to Allah ya tabbatar da alkhairi, amin, na ta ce. Ƙarfe 2:30 na dare, mafarki da ya saba a kanta yau ma shi yayi. Dole ya tashi yayi wanka, ya ɗauro alwala, sannan ya tada sallar nafila raka'a biyu yayi, sannan ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya fara karatu. Ya daɗe yana karatu kafin ya rufe ya fara kwararo addu'a akan sahibarsa, Allah ya daidaita al'amarin su. Nan ya daɗe kafin ya tashi ya kwanta. Da asubahi ma saura kaɗan ya makara, sai da abbansa ya tada shi bayan an idar da sallah ne duk suka fito, shi ke shi kan gida shi kansa gida ta taho, abbansa ne ya tsaya da su baban Rukayya. Bayan sun gaisa ne da yake dukkansu baban Rukayya da ƙaninsa abban Abdul, ya ce, gani dai a gaban ku, amma na rasa me zan ce muku, ban sanya za ku ɗauki abin da zan faɗa muku ba. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci. Baban su Rukayyar ya san kwanan zancen, amma ya fi son ji daga bakin Alhaji Attahir. Duk sun ƙagu da son jin me ke tafe da shi. Baba Yakubu ne ya ce, Alhaji, kar ka damu, ka faɗa mana kawai. Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, daman ya haya ne yake neman izinin neman auren Rukayyat. Duk mamaki ya rufe su. Baba Hamid ne ya yi ƙarfin halin cewa, Alhaji kansa me kace masa kuwa? Eh, da gaske nake fa, ba da wasa ba, sai dai ko ba za ku bashi ba ne, ya ce. Baba Tanimu ya ce, a'a, ba haka ba ne, kawai muna gudun magana ne, amma tunda shi ne yake son mu bashi, shikenan za mu bashi ita, Allah ya tabbatar. Baban Rukayyat bai ce komai ba sai murmushin da ya yi. Baba Basiru ya ce, yayan, baka ce komai ba sai fa murmushi kawai kake. Dariya ya kafin ya ce, me zan ce, tunda shi ya haya duk 'yan matan unguwar nan ba su yi masa ba sai tsohuwar yarku. Sai kuma ya riƙe baki alamun yayi katobara. Dariya suka saka dukkansu. Ɓata rai abban Abdul yayi ya ce, ba na son haka ba Alhaji. Alhaji Hassan, ‘yar tawa ce tsohuwa, ba kai ba, ba ta kurana ba, na faɗa maka. Dariya suka masa, haka suka rabu cike da raha da farin ciki. Sai tattaunawa suke har suka shiga gida lokacin 6:45 daidai. Ita ma ta fito kenan, tana da labarun ƙarfe 7. Sai sauri take a daidai zauren cikin gidan suka haɗu. Tsugunawa ta yi ƙasa ta gaishe su, duk suka amsa. Baba Hamisu ya ce, mamana, muna so muna sa ido fa, gobe in baki samu ba to mu mun yi miki miji. A razane ta ɗago kai, sai kuma ta mayar ƙasa ta ce, bani da zaɓi sai naku. Baba Tanimu ce, je ki, Allah ya miki albarka, a dawo lafiya. Amun, ta ce. Su kuma suka shiga gida, kowa ya kama gabansa zuwa aiki. A wajen aikin ma da ƙyar ta yi aiki domin bata da kuzari, har ta tashi daga aikin mai nafe ya kawo ta. Tana sauka ta biya kuɗi za ta shiga, ashe shi ma yana kan motarsa. Durowa ya sa ƙananun kaya, sajensa da ƴar gemu wanda suke haɗi da juna sun sha gyara, fuskarsa ta yi wani fes da ita. Cikin takun ƙasaita ya shiga zauren, yayin da ita kuma take tafiya cikin nutsuwa har ta shigo zauren. Ƙamshin turarensa ta shaƙa. Sai da ta lumshe idanuwa kafin ta buɗe a ƙasan, shi ma ita yake kallo, ya ce, Firiti, barka da dawowa, na san kin gaji, da yanzu kina da miji, ai da sai ya miki wanka ya baki abinci da ya dafa da hannunsa ko? Ya ɗaga mata gira alamar tsokana. Tsaki ta ja, bata san lokacin da bakinta ta ce, ɗan iskan yaro kau. Runtsa idan sai Da dana sanin maganan da bai taɓa tunanin za ta iya zaginsa ba, don haka yau sai ya ladabtar da ita akan laifinta. Har ta bar zauren farko ta shiga zauren tsakiya, yana biye da ita. Ita ma ta ji tsoro don sauri take sosai ta shiga gida, domin jikinta yana bata Abdul ba zai ƙyale ta ba. Suna shiga zauren cikin gida da yake yana da zurfi ga duhun, kafin a ankara ya sha gabanta. Fuskansa ɗauke da murmushin mugunta ya ce, "Ni ne ɗan iska ko? Yau za ki ga iskanci a gaban idanunki." Jikinta ne ya fara rawa kamar wacce aka sheƙa wa ruwan sanyi, gashin giranta ya tashi sama. Gashi garin ya ɗau hadiri, har wani duhu yake yi wanda ya ƙara wa zauren duhu sosai. Takowa yake, ita kuma tana ja da baya, sai ya rufe hannuwa take ta rarraba idanuwa, kama ka ce ƙyas ta zura a guje har ta kai jikin bango, sai ta tsaya ta fara ƙoƙarin ba shi haƙuri. Haɗa hannuwanta ta yi alamun ya yi haƙuri, ko ta kanta bai bi ba. Tana ta ba shi haƙuri tana rarrashin shi, amma bai bi ta kanta ba. Hannunsa ya sa ya dafo bango ɗaya, hannun ɗayan kuma yana riƙe da fon ɗinsa. Mayar da fon ɗin ya yi a cikin aljihun wandonsa kafin ya kama lips ɗinta da yatsan hannunsa guda biyu ya damƙe su sosai, yana murmushin mugunta ya ce, "Didina, didina kenan. Da ke a tunaninki sumbatar ki zan yi, ko da wasa ba zan fara ba, amma wannan shine hukuncin laifinki, dan idan za mu kwana a gidan nan ba zan sake bakinki ba wanda bai iya magana ba, tun da ke haka Allah ya yi harshenki. Mu zuba waye zai yi nasara ne da ke." Duka da yakushi ya sha ba na wasa ba. Tun tana yi har ta haƙura, hawaye na zuba shaka, fuskarta ya jike da ruwan hawaye, ya rufe hannuwa take ta ko'ina amma ko a jikinsa. Dukan shi take yi amma fa ta gaji. Ƙarshe da ta ga yana shirin illata ta, ture shi ta yi, amma yadda kuka san bishiyar rimi haka ta ji shi ƙiƙam. Ta gigije ta rasa yadda za ta yi, dole ta haɗa jikinta da nashi yayin da ta tura kanta a faɗin ƙirjin shi. Dole ya sa ya cire hannunsa, wanda hakan ya sa ta sake kuka mai cin rai. Jikinsa ne ya yi sanyi domin ya san bai kyauta ba. Kukanta yana dukan zuciyarsa, don haka ya cire ta a jikinsa ya ce, "Ki haƙuri, haka ba zai sake faruwa ba." Jakanta ya ɗauka, ita kuma ta bi bayansa, yana tafe yana ambaton Allah a cikin ransa. Shigansu kenan wani mugun hayaƙi mai shegen wari ya biyo iska ta sheƙe shi ƙamshi, amma abin mamaki shi Abdul bai ji ba, sai ma ambaton Allah da yake jin wannan warin ya sa kanta yi wani irin sarawa wanda sai da ta ce, "Wayyo Allah na." Jiri ne yake neman kwashe ta, ya juya da sauri ganin tana laye kamar wata 'yar maye, ya sa da gudu ya so tare ta. Ta ɗaga masa tsawa ta ce, "Kar ka taɓa ni, na tsane ka, bana ƙaunan ƙara ganin ka, kuma idan baka fita harkata ba za ka sha mamaki na." Baba Tanimu ne ya fito ya ga da wa Ruƙayyah take faɗa. Yana fitowa ya ga Abdul yana kallon ta kama wani dolo, ran shi ya ƙara ɓaci amma ya ɓoye ganin Baba Tanimu. Faɗa Baba Tanimu ya rufe ta da shi sosai ya ce, "Tun wuri ki kama kanki domin ba kya da mijin da ya fi Yahaya, mun ba shi ke daga yau, kar na sake jin magana mai kama da haka, sha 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 kawai." Ihu ta saka ta zauna a wajen tana kuka tana cewa, "Wallahi ba na son sa, gwara mutuwa na akan na zauna da shi, wallahi kuka ku kashe ni kawai, ku kashe ni kawai da na zauna da wannan ɗan iskan yaro." Tab da Ruƙayyah ta san ƙanin babanta, da Ruƙayyah ta san ƙannin babanta suna gidan dukansu, da bata faɗi haka ba. Abun da yi wa kowa zafi don duk suka fito suka ga yadda take birgima a ƙasa. Shi kuwa Abdul mamaki ne yake ji. Komawa suka yi sabon shiri a kanta, ba su fito ba sai da bulala dukkansu shidan suka rufe ta da duka ba na wasa ba, saboda ransu ya yi mugun ɓaci. A tarihin gidan ita ce ta fara musu jayayya akan aure, idan suka ce fari ne to fari ne. Abdul gani irin dukan da suke mata yasa ya shiga ya rufe ya rungume ta, ita ma saboda azaba ɓuya ta yi a jikin shi, duk da tana jin kamar ana watsa mata ruwan zafi ne rungumarsu da ta yi, amma dole suka haƙura suka ce mata, "Aure babu fashi, ku yi sai an yi, ko za ki mutu wallahi sai an yi auren." A ɗakin Inna Kulu murna take har tana rawa. Shigowa Baba Tijjani ya sa ta zauna yana tana huci tamkar Haka shi ma yake huci. Ko da Abdul ya kai Rukayya inda ko kula ta bata yi ba, ta ce, "Haya, je ka, Allah ya maka albarka." Amin, ya ce. Ganin abin da Rukayya ta yi yasa aka saka bikin da yake har an kawo sadaki. Abdul da kayan na gani ina so kuma haka aka hana ta zuwa aikin gaba ɗaya ma babanta ya je don tana aikin yasa take bijire musu. Daga yau ba ita ba aiki. Duk abin da Rukayya ke yi inna bata kula ta ba. Kullum Abdul yana zuwa, idan ya zo inna takan ba su waje sai ta dawo. In ta dawo ɗaki su kuma suna falon wurin magana. Rukayya ke faɗa masa baƙaƙen maganganu inda ta fara sunkuyar da kansa yake har sai ta gama. Idan ta fara maganganun ta baƙaƙe sunkuyar da kansa ya ɓoye kansa tamkar wanda baya da galihu. Ya yi haƙuri. Ya yi murmushi ya fita, ya sa wa ran shi duk abin da za ta yi wallahi ba zai kula ta ba. Gashi a kansa an hana ta aikin don yau da ya zo suka gaisa da inna Rukayya tana waje tana wankin ɗinta. Kallon da ya watsa mata ɗin ya kau da kai, hankalinsa ya mayar wajen inna. Ya ce, "Inna, na zo ne akan maganar aikin da aka dakatar da mata aka dakatar mata da zuwa, shine inda hali ta koma zai rage mata damuwa." Murmushi inna ta yi kafin ta ce, "Me na damuwa Abdul? Duk ɗan da yake jin maganar iyayensa burinsa ya kyautata musu ko su, balle ita da tafi ƙarfinmu tana neman mu kashe ta, amma Allah ya maka albarka kawai." Tashi Ruƙayyah ta yi daga waje ta koma cikin inda ta shiga ɗakinta tana kuka. Kasa jurewa ya bi ta har ɗakin yana ba ta haƙuri, ko daga kanta ba ta yi ba ballantana ta masa magana. Kimanin shekara guda kenan da haka. Ka shigo rayuwata, ka raba ni da masoyana, ka raba ni da iyayena. Abdul, me ne maka ne haka ne? Me ne maka mai zafi da kake neman kashe ni Abdul? Ye, me na maka? Ki haƙuri kawai, ya ce mata. Kana ya fita, ya yi alƙawarin ba za ya sake shigowa ba har sai dole ne zai shigo da shi. Bikin na ƙaratowa, daga cikin wanda za a yi bikin yaran su akwai Baba Hamidu, ‘yan mata uku ne, sai Baba Tijjani, ‘yan mata biyu, budurwa da bazawara, kuma duk yaran Inna Kulu ce, sai Baba Hamisu guda ɗaya ce, Baba Yakubu shi kuma duk maza ne za su yi aure, sai Baban Rukayat ita ɗaya ce. Don haka gyara suka samu daga Hajjo matan Baba Basir, sai da aka yi ruwa aka kai ruwa rana Rukayat kafin ta amince. Duk amare akan su kansu na rawa amma banda Rukayat. Duk wani abun da ya dace ta yi taƙi. A ƙarshe dai Hamida da Zulfa su ne akan komai. Duk amaryan an kawo kayansu, na Rukayat kawai ba a kawo ba, har an fara jefa mata magana inna dai ko ta kula. Yau ma kaman kullum tana zaune ta gyara farcinta, kira ya shigo wayarta, tana dubawa ta ga numban Hafiza yayar Abdul. Da kaman ba za ta ɗauka ba, ganin irin kallon da inna ta mata ya sa ta ɗauka. Sai da suka gaisa kafin Hafiza ta ce, "Didi, dan Allah ki haƙuri, mun haɗa kaya, saura abu biyu suka rage, ba mu san size ɗinki ba ne, brazier da shoe ɗinki." Shiru ta yi tana satan kallon inna kamar za ta yi kuka, ta ce, "Shoe 37, bure kuma 38 ne." To babban magana. Tun da nake karanta Nobel ban taɓa haɗuwa da irin wannan gurin ba. Dama haka ne? Lallai kam. Ina nufin ba shi shuɗi shi shuɗin ba, shi bire ɗin ban san ai dama side side ba ne, ina nufin shi ma akwai nan ba ai. To, ni dai ban nemi magana ba, kowa ya shiru. Ta. Kashe wayar ta yi ta fara ƙunƙunai, ta ce, "Haka kawai an cuce ni, an haɗa ni da ɗan is." Sai ta yi shiru, kallon ta inna ta yi kafin ta ce, "Ki gode wa Allah da ya baki haya, kuma banda san da iyayen shi ke masa, wallahi ko da wasa babu wanda zai so ɗansa ya rarumo ɗansu yaro ƙarami ɗanyen jini aure gusuma irinki wacce bata san ciwon kanta ba, har shi ya fi ki hankali. Kai Rukayat, ki yi mu rabu lafiya, in ba haka ba zan shiga jikinki, wa wuya kawai, sha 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 wacce bata san abin da take yi ba." Gefe guda kuwa Inna Kulu bata bar Rukayya haka ba, sai da ta sake komawa wajen mai buzun kura ya bata maganin da za ta ba Rukayya, duk abin da ta sata za ta mata biyayya a kai ba musu. Don haka ya bata ya ce, "Ki haɗa da wani kayan ku na mata ki bata ta sha, baki da matsala da ita sai yadda kika yi da ‘yar banza. Tashi ki tafi, amma ki kiyaye rabo mai ƙarfi."
To boka mai duniya, na gode, ta ce masa. Cikin kuka ta ce, haba inna, yaron da na rene shi kuma a ce shi ne mijina, don Allah ku fasa wannan abu. Tana kuka tana faɗa. Yanzu inna ta daina jin haushin Rukayya, sai dai tana shakku akan al'amarin ne. Ta ce, kina jina ko? Ikon Allah ne. To wallahi ko kina so ko ba kya so, magana ya ƙare. Umma da kanta ta kira inna ta faɗa mata za a kawo Ruqayyah. Inna ta ce, ba damuwa Hajiya, yaushe don mu shirya? Dariya Umma ta yi ta ce, sai jibi za a kawo insha Allah. Da dare baba na dawowa ta faɗa masa za a kawo kaya jibi. Ya ce, Allah ya kai mu. Akwai komai ko sai an ƙara? Ta ce akwai, sai dai kuɗin sallama ba su kawo kuɗin sallama masu kawo kaya wanda yake hannuna ya kasa 40,000 ne. Ya ce idan aka ƙara 60 ya yi ko a ƙara? A mun gode, Allah ba su zaman lafiya. Inna ta ce amin. Abdul har gidan rediyon Freedom ya je ya nemi a bata hutun ƙarshen shekara, kuma sun bata, domin shekara 4 tana aiki da su bata taɓa neman hutu ba sai akan auren. Inna Kulu ta haɗa maganinta da tsimi ta ba wa kowa mara magani, ta tura aka kira mata Rukayya ta bata, ta ce na ba ‘'yan uwanki nasu, ke ma ga naki, maza sha, ina gani don na ce an ce ba kya shan, na ji an ce ba kya shan magani. Sai addu'a take Allah ya sa ta sha. Ai kuwa ta ɗauki goran faro da tsimin ke ciki ta kwankwada sosai. Inna Kulu ta ce, je ki kullum ki shafa. Rukayya ta ce to na gode. Yau za a kawo kayan tun safe su inna da Hajjo da babbar yar Hajjo, ita ma sa Rukayya ce, da matan Sa'idu da Hamida suke a aikin abinci da wasu abubuwa. Sai ƙarfe 2:30 aka fara shigo da akwatuna har 12. Ganin wannan kayan ya sa Inna Kulu zaman yan bori. Ganin yadda ake ta shigowa da kaya ya sa Inna Kulu gigicewa, ta kasa ɓoye halin da take ciki. Da ƙarfin hali ta ce, duk wannan kayan na Rukayya ne? Akwati 8 da kit. Goggo Haula babbar yayarsu babar Rukayya ta zo ita ma karɓan kaya. Ita ta rangwaɗa guda sosai, sai kuma ta saka kuka ta ce, ashe zan ga wannan ranar, kai mahaƙurci mawadaci, Allah na gode, kai masha Allah, Allah ya albarkace su da zuriya ɗayi ba, Allah ya sa auren mutu ka raba, Allah ka ba shi ikon riƙe ta da amana, ita kuma ka ba ta ikon masa biyayya. Kowa na wajen amun yake cewa, amma banda Inna Kulu. Addu'a take Allah ya aiko gobara ya ƙona kayan. Kun ji wata sabuwar ƙiyayya kuma. Buɗe kayan aka shiga yi, duk wanda ya ga kayan sai ya ji jikin shi ya yi sanyi saboda yawan su, har akwatin baya rufuwa. Duk cikin kayan babu wanda ya ba wa Gaskiya akwai kuɗaɗe da yawa da aka kashe. Kowane akwati akwai akwatin hijabai saboda babu gyale ko ɗaya. Hamida ta kalli Hafiza ta ce, ya haka ban ga gyale ba sai hijabai, matar liman ce? Dariya matar Adamu ta ce, wallahi shi ya hana, da ƙyar na saka wancan saboda ranar buɗan kai, shi ma bai san da shi ba ne. ‘Yan uwansu Umma ne da Abba dariya suka yi suka ce, to ayya, shi ustas ne baya hidimar gele sai hijab. Wata ƙawar Umma ta ɓata rai cikin wasa ta ce, ɗan nawa kukewa ba za ku sha mamaki, domin Ustaz ya fi kowa iya kula da matansa. Dukkansu dariya suka saka, addu'a suka yi kafin suka miƙe da niyyar tafiya. Hajjo da ‘yarta Rukayya da Hamida kwaso musu kayan tarbansu suka yi ta yi, sannan Goggo Haule ta ɗauki kuɗin tukuici ta basu ₦130,000. Ƙarin 30 ɗin Goggo ta ba da da 20, Hajjo ta ba da 10. Godiya sosai gidaje biyu suke ta yi suna yi wa juna saboda ƙarancin da aka musu. Sai da suka yi tafi aka sake dawowa akan kayan, inda aka shiga dubawa sosai, turamin atamfa haɗe da lace da akwatunan su daban. Shadda 'yar asalin Senegal da Kampala duk a waje guda aka haɗa su. Material da lafaya su ma waje guda aka haɗa, dogaye riguna wajen su daban. Sai kayan onda su ma nasu daban. Kai, idan na ce zan lissafa abin da aka kawo na kaya zai iya cika shafin gaba ɗaya da nake da shi a wannan wurin. Saboda haka suka kwashi kayansu suka shiga ciki da shi wajen su Hajjo, sai faman alkhairi suke yi. Inna Kulu kuwa ta sha alwashin sai ta ga ƙarshen Rukayya, ta tsane ta daga sai ta tsane ta daga cikin ci gaban da ta samu, shi yasa ta san mai buzun kura.
Ya bata abin da za ta iya juya ta yadda za ta zuga ta ta kashe auren, domin maganin da ke cikin tsimin nan na mallaka ne. Da ɗan rawan kai Hamida ta je ta faɗa mata abin da aka kawo, cike da masifa ta ce, "Fita, fita min daga ɗaki, ba na son ganin ki." Hamida da yake Allah ya ɗaura mata tsokana da dariya ta sa ta ce, "Kai, Abdul zai gurji amarci fa, irin wanga kayan aratun gaskiya ba dan kar yayi barna ba, ai da na haɗa masa kaya musamman Yasin kuwa." Da yake Ruki ta fito wanka kenan daga ita sai tawul, shine Hamida ta samu abin tsokana bata kula ta ba har ta gama ta fita, don sai yaba halittar ta take tana zai kwashe garaɓasa. To wannan kenan, ba sai na cika ku da surutu ba. Yau sauran sati 2 bikin, hidima ake yi gidansa Abdul. Abbansa ya gina masa gida a bayan layinsu, gidan ɗakuna uku ne, sai kicin da store. Ɗaki ɗaya na Abdul, ɗaya na Ruki, ɗayan an bari domin baƙi. Gyaran da Ruki take samu a wajen Hajjo ba na wasa ba ne, don haka duk ta fi su haɗuwa. Abdul har gidan Hamida ya je, ya tambaye ta meye shirin su, tace in dai Didi ne ba ta da niyyar yin komai, amma yadda na shirya shine ka san ba ita ɗaya bace, don haka su ma za su abubuwa yadda muka yi da sauran amarin, shine akwai kamu da walima. Ka san gidanmu ba san hidima suke da yawa ba, shi yasa muka ɗauki kamu da walima. Ya ce abokanaye na sun shirya dina, sai kuma hotuna wasu. Na so ko za ki mata magana gobe idan Yasir ya shigo mu je mu yi. Tab, ka je ka samu inna ka faɗa mata, amma ni ai sai ta rufe ni da duka. Ta ce to ba damuwa, ga wannan ku yi hidima da shi, ni zan tafi. Ya ce har waje ta rako shi, ya shiga motarsa ya tafi. Washe gari Yasir shi ma ya diro Kano, dama ya san da komai. Haka inna ta ita ma sai da ta ma Roki faɗa kafin ta sanya ta ta shiga suka tafi har da Yasir. Hotuna shida suka yi cikin shagon mutunci sannan suka dawo gida. A cikin shagon hotunan na mutunci suka yi, ba irin hotuna da kuka sani wanda ake pre wedding ba. Yau bikin saura kwana 4, hankalin kowa yana kan aiki. Da wannan inna Kulu ta kira Ruki ta ce, "Kin san me yasa na kira ki? Don na baki shawara akan yaron nan, kar ki yadda da shi saboda ya dawo da kar ki yarda da shi idan yayi kwanciyar aure da ke, zuwa zai yi yana faɗawa abokansa, har Yasir ƙaninki zai faɗawa. Don haka na ga bari in na gani, shi yasa na ce bari na baki shawara, amma ba dole ba ne ki aiki da shi, ni dai na baki shawara." Ta ce gaskiya maganar ba ƙaramin kunya ya ba Roki ba, domin ba ta taɓa irin wannan maganar da wani ba, balle ita matar ƙanin mahaifinta. Kanta kawai ta gyaɗa kamar wata ƙadangariya. Ta ce, "Kin ji ko jaki, kar ki faɗa wa kowa, kin ji?" To, ta ce mata. Tana fita ta yi shewa ta ce, "Da ni kike zancen? Duk gidan nan ba wanda ya auri ɗan masu kuɗi sai ke da ƙanwarki, zan yi maganin ku shegu kawai." Ta yi kwafa. Wato irin hidiman da ake a cikin gidan ba a cewa komai. Yau ta kama Laraba, kuma yau sun warewa lalle. Duk amaren ba sa da matsala sai Ruki, domin sai da antilarai kanwar inna da ta zo daga Azare ta mata ta tas kafin ta zauna aka mata gashi. Ya yi mata kyau, jan lalle aka zana mata kaɗan yadda ba zai cika hannun ba. Kowa ya gani sai ya yaba, amma saboda ƙiyayya ita ganin munin lallen take. Washe gari kuma suka yi kamu, aka yi a cikin gida da yake suna da wadataccen fili. Amare fa sun fito sosai, kar ku so ganin yadda Ruki ta fito, duk sai da ta dakushe musu nasu taron, domin gaba ɗaya taurarin su ya daina haskawa yayin da Ruki ta fito. Ta dishashe nasu taurarin gaba ɗaya. Ana cikin shagali sai ga Abdul da abokansa kamar yadda sauran angwaye suka halarci wajen. Yana zuwa aka fara cece kuce amare da angwaye. Ruki kin tashi, kin tashi ta yi, sai da antilare ta je ta mata magana kafin ta taso ta shiga filin. Tana fitowa shi ma ya shiga ya fara mata leƙi don ganin yadda yake zuba mata kuɗi. Friend ɗinsa suka rufa masa zuwa wajen. MC ya ce, "Ka saka mana My Woman ye." MC ya ce to. Ai kuwa ana saka ayin DJ ya ce to. Ai kuwa ana saka Abdul ya fara takawa yana shirin riƙe mata hannu.
Da ta wurga masa wani matsiyacin kallo, dole ya sa ya fasa, ya duka kaɗan daidai kunninta ya ce, idanun mutane yana kanmu, ki rage jin haushin nan, kar su fahimci auren dole aka miki, kin ji? Shiru ta yi, ta ɗago kai za ta masa rashin mutunci, ganin idanuwansa ya sa ta yi murmushin dole ta ce, kai ka san. Haka suka gama kamun lafiya, inda aka yi rabon jakunkuna da abubuwa da suke cikin jakunkunan da komai, duk abin da aka baka da sai abin da ka samu, yayin da mu da masoyan mu su ma suka kwashi abin da suka samu. Hakanan 'yan Nijar fans novel su ma suka samu abin da suka samu, matan aure ma haka dai, kowa fa ba a wacce ta tafi a banza. Washe garin Juma'a tun safe aka haɗa su, aka yi musu nasihohi sosai wanda ya ja jikinsu ya yi sanyi. Kusan duk akan Ruki aka raja'a. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, wanda aka yi jawo mata zazzaɓi mai zafi sosai. Ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren angonta Yahaya Attahir Adam akan sadaki ₦100,000 lakadan. Ana ɗaura aure mai shela ya shigo cikin gida ya ce, ya yi kuwa jama'a, Allah ya yarda Ruƙayyat ta zama matan Yahaya akan sadaki naira na gugan naira, naira na gugan naira har ₦100,000, sai a bani ladan shela. Alhamdulillah, inna da ƴan uwanta suka ce, sai kuma gidan ya ƙaure da kaurin farin ciki, kowa na sawa Abdul albarka. 5,000 inna ta ba mai shela, ya tafi yana addu'a da murna. A waje kuwa abokan Abdul sai murna suke ta yi, suna taya shi murna, yayin da Yasir ya zo ya rungume shi yana kuka yana bubbuga bayan Yasir. Abdul yake inda yake masa magana a daidai kunnen sai ce, me haka, kai da zaka taya ni murna sai ka buge da kuka? A'a, ba na so, na fi buƙatar addu'ar ka fiye da kukanka. Yasir ya ce, kukan farin ciki nake, na san yadda kake son ta, don Allah ka yi haƙuri da ita please. Haba, kar ka damu. Bayan ɗaurin aure ne suka shiga cikin gida, gaisuwar iyaye ɗaki-ɗaki suka shiga. A wajen su inna ya sha zolaya abokan wasan Ruki. Tun da suka shiga yake neman ta da idanuwanta bai ganta ba, inda ta lura da shigowansa, don haka ta wa Antilare magana a kunne. Antilare ta ce, Yasir, Ruki tana gidan Basiru. Da sauri ya tashi, sai da wani abokinsa ya dawo da shi ya zaunar da shi, idonsa ya masa magana sai kunya ta kama shi. Godiya suka yi sannan suka fita. Kallon rainin hankali ya yi musu kafin ya taɓe baki ya ce, ku jira ni. Kallonsa abokinsa ya yi wanda ya masa magana a gaban su inna ya ce, banza kawai, angon tsohuwa. Juyawa ya da masifa ya ce, Abu Zarri, ka zo ka zagi iyalina ne koya? Dariya suka saka har da kirkirewa suna nuna shi da hannu, abin haushi har da Yasir ake masa iya shege. Kada kai yayi ya juya ya fara tafiya cikin ƙasaita da jin shi ma ango ne a wannan lokaci. Abu Zarri ya ce, abi a hankali dai, kada ta koro ka. Su ma juyawa suka yi suna jin daɗin yadda baya ɓoye son da yake ma Ruki. Da sallama ya shiga falon, Hamida da Zulfa suka amsa masa. Hamida ya kalla ya ce, Momin Yusra, ina Didi na take? Ana ta hotuna a waje amma bata fito ba, lafiya? Tana cikin hali, ina ga halin ya motsa ne shi yasa ta ki shiryawa, domin tun ɗazun ta yi wanka tana, amma saboda kafiya da taurin rai yasa ta ki fitowa. Wancan ɗakin ka shiga ko za ta tashi da shirya. Tashi ya shiga ɗakin, tana kwance cikin bargo, ta lulluɓe kanta da duk jikinta yana cikin bargon. Murmushi ya yana mai jin daɗin wannan ranar mai ɗimbin tarihi a rayuwarsa. Babban rigar jikinsa ya cire sannan ya haura gadon ya janye bargon. Abin da ya gani shi ya sa shi kawar da kai gefe guda. Ga wani huci zafi da ke fita a jikinsa. Sauƙaye ya saka riga ya koma falo ya ce, Momin Yusra, ina son ruwan zafi da ɗan ƙaramin tawul a ɗan roba mai faɗi. Tashi ta yi ta shiga kicin ta kawo masa ruwan zafin sannan ta ce, a cikin toilet akwai ƙaramin tawul, amma me za ka yi da ruwan zafi da tawul? Hararar ta yi kafin ya ce, kina nan tana can, jikinta ya ɗau zafi da zazzaɓi, kin san ba za a yi ya fita, ba zai yi ta fita haka ba, shi yasa zan mata amfani da wannan. Shigewa ya bar ta a tsaye da mamakinsa. Yana shiga ya soka ruwan ya ɗauki tawul ɗin ya jefa a cikin ruwan sannan ya cire babbar rigar jikinsa sannan ya haura wajenta ya ja bargo sannan ya cire tawul ɗin da ta fito da shi daga wankan.
Ya salam, abin da ya iya cewa kenan saboda ya ga abin mamaki. Tana jinsa amma ta rufe idanuwanta, da ƙyar ta sa hannunta ta kare ƙirjinta. Hawaye na zuba daga idanuwanta saboda baƙin ciki ga irin tsanarsa da take ji yana fusgar zuciyarta. Baƙin ciki da takaici ya ta ji kamar ta mutu a wurin. Shi kuwa goge mata jiki yake, bai sake kallon wani waje ba domin ƙarfin hali yake. Bai ƙiya murza ta ta ko'ina ba, amma ganin halin da take cikin yasa ya ƙyale ta har ya gama, amma zafin jikin yana nan. Kura mata ido ya ga yadda take rawan sanyi cike da tausayinta, domin ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ya ce, "Ruƙayyatu, ma me ke damun ki? Faɗa min." Muryarsa har rawa yake saboda tausayinta. Ɗago ido ta yi ta kalle shi, sai ta rufe bata sake buɗewa ba, amma yadda ya kira sunanta ya bata mamaki, saboda kaman a bakinsa ta fara jin sunan haka ta ji sunan. Shiru ya biyo baya. Kar shi dai cire rigar ciki yayi da shemin ya ajiye su a kusa da babbar rigarsa. Shiga bargon ta yi, shi ma ya shiga bargon ya haɗa jikinta da nashi. Wani yar duk suka je saboda haɗuwar farko kenan da kowannensu. Sun yi ɗan wani abu kawai gaba ɗaya a cikin bargon. Jikinta ba ƙarfi, amma dan masifa ture shi take ƙoƙarin yi. Shi ko rungume ta yi kam ba za a ƙwace masa ita. Yadda kuka san cewa yadda take ture shi nan wani ne ke shiga tsakanin su. Gaba ɗaya komai nata ya fita a cikin yanayin da take, ta zama tamkar wacce ba ta cikin hankalinta. Ture shi take, ture shi take, dungurinsa take ta ko'ina. Ransa yake ayyanawa wasu abubuwa shi da ke taimako, sai gashi ya sauya salon taimakon zuwa wani shafi na daban duk da ture shi take. Inda ya shiga romantic ɗinta ko ta ina, kuka ta saka tana girgiza kai saboda yanzu babu ƙarfin turewa da ya bari, amma ko ya kula ta. Ci gaba yayi da wasa da ita tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta har ta haƙura. Wani baƙon yanayi ta shiga ji wanda tun da take bata taɓa shiga ba. Jikinta har wani rawa yake, sai hawaye ne ke zuba shar shar. Shi kuwa abin da yake burkita masa yanayi shine irin kayan alatun jikinta. Duk wani ƙarfi na jikinta ta tattaro ta hankaɗa shi ta yi wanda ya yi daidai da aka buga ƙofar ɗakin. Tashi ya saka kayansa ya buɗe ƙofa ya fito, yana mai jin daɗin yadda ya kasance da ita a wannan lokaci. Hamida ce dama ta buga ƙofar domin shirun ya yi yawa. Tana shiga ta samu Ruki tana kuka. Ganin yadda gadon ya sha ya mutsa, ta yi saurin ɗago ko mai wajen Ruki ta ce, "Tashi ki shirya, mutane na jiran ki." Ba musu ta fita ta shirya. Shegen zazzaɓi ya ƙara rurrufe ta, amma a haka ta fito aka ci gaba da hidima da ita. Da yamma aka yi walima, da dare aka kai ta gidan su Abdul bayan ta sha nasiha daga inna da babanta da sauran mutane. Bayan an kai ta aka shirya dina, inda ta sa light blue gown, shi ma ya sa shadda kalan nata. Wajen walima komai ya yi kyau. Bayan an tashi, shi da Amir suka mayar da ita gidan Umma. Tun a hanya yake ya mutsa ta, sai ya mutsa ta yake ba ƙaƙƙautawa, ya mutsa ta yake babu ganin kama kafan yaro. Ganin ba su kaɗai ba ne ya sa ta ture shi. Suna isa gida Amir ya fita daga motar yana tsaki, domin duk abin da ake yana kallo. Fitarsa daga motar ya jawo ta ya haɗa bakinsa da nata. Kin buɗewa ta yi sai da ya toshe mata hanci kafin ta buɗe baki. Yana kiss ɗinta, hannunsa bai zauna waje ɗaya ba. Hawaye ne ya shiga zuba domin bata rena abin kuka ba ita. Ko me kuka ne, ko me kuka. Da ya ga tana kuka ya ziɗe rigarta ya zuge ya ɓalle bireziya ɗinta ya shiga wasa da kayan alatun. Ɗauke wuta ta yi domin bata taɓa shiga wannan yanayin ba. Shi ma haka muryarsa na rawa ya ce, "Kin gansu da ni ba yaro ba ne, ko sai na haɗa da sauran?" Jikinta rawa yake sosai ta ce, "Kai haƙuri, nan ɗina yana min zafi don Allah." Tana yi tana nuna kan nononta. Jin yadda take magana ya bashi tausayi saboda ya san bata da wani sani akan haka. Dole ya ƙyale ta, sannan ya gyara mata rigarta da bireziya ɗinta kafin ya ce, "Zan kira ki ki ɗauka. Idan baki ɗauka ba kuma kin san sauran." Bata amsa ba tunda ta samu ta fita da sauri ta shiga ciki tana mai numfashi saboda yanzu ta fara tsoron Abdul mutum sai ka ce wani mai da Tana tunanin da baki ko da duka ko da yakushi za ta iya kwatan kanta, amma yanzu ta karaya, ba za ta iya ba, ta yarda da hakan. Saboda haka dole ta fawwala ma Allah ta hakura. To, don jin yadda za ta kaya dai ku biyo ni a littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Ba kuma yasa na kawo muku labarin minti 40 40 ba, saboda labarin bai da tsayi. In kuka yi la'akari da rashin tsayinsa, to a kawo shi minti 40 40 ɗin, don in littafi ya kasance 1 and 2 watakila sai ku gan shi bambara kwai, ku tunanin ba daɗi. Na fahimce ku, saboda amfanin zama da masoya kenan, ka fahimci me suke so ko me ne ba sa so. Yanzu wani labari in yayi masa guntu zai ce ba daɗi, idan kuma ya tsayi zai ce yayi yawa. Kun san shi ɗan adam ba a iya masa. Saboda haka ku yi haƙuri da minti 40 40 ɗin, kuma ku yi haƙuri da yadda nake kawo muku. Har yanzu dai ina barar afuwar ku, ku ci gaba da haƙuri da mu ni dan jin yadda za ta kasance. Amma fa insha Allah very soon komai zai zama normal ko? Na gode. Sai mu haɗa littafi na ukun don jin yadda za ta kaya.